Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa kashi na 9 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Shigowar shi ofis kenan, yana zama ya jawo files na gaban shi ya fara duba a tsanake. Yana cikin cike na farko ya ji kiran Nuriya, sai da kiran ya kusa tsinkewa tukunna ya ɗaga da sallama a bakin shi. Amsa ce daga ɓangaren ta, ta gaida shi, ya tambaye ta su mamma. Sai ta yi shiru. Ya sake cewa ba ta da lafiya ne, ya faɗa yana ƙoƙarin controlling ɗin kanshi. Nan take ji hankalin shi yayi mugun tashi. Allah kaɗai san yadda yake son mahaifiyar shi. A'a amma baba ya zo. A cikin wata irin fusata ya ce, me ya zo, me ya kawo shi? Sannan kuma wa ya nuna mishi gidana? Nuriya ta ce ban sani ba wallahi yaya, amma na sa mai gadi ya kore shi ne nake so ka kira mamma ko hankalinta zai ɗan kwanta. Na dai iya ƙoƙari na. Idan shi da ya ja ya ƙara kankancewa limshe tare da cewa okay, ya kashe wayar. Bai kira mamma ba sai da ya kira gateman ɗinsu ya kashe ya mishi kashedi akan in ya ƙara bari mutumin nan ya shigo mishi gida, wallahi a bakin aikin shi. Cikin tsoro ya amsa dan ya san ran mai gidan nashi a ɓace yake sosai. Sanadin barin su unguwar Tudun Wada kenan, saboda baban yana yawan zuwa can. Mai gadin su na da kuma sai ya bar shi ya shiga. Bayan duka shirin da Musharraf ya mishi. Ran da ya zo na ƙarshe a ranar Musharraf ya sayar da gidansu. Suka tarkato suka dawo na yanzu, ya kuma kori wancan mai gadin. Duk kuwa da irin roƙon shi da ya ta yi. A bakin direba ya ji wannan labarin. Ai tun farko ma bai san shi ba ne, da wallahi bai bar shi ya shigo ba. Bayan Musharraf ya gama waya da gate man, take danna kiran mamma. Tana zaune a inda Nuri ta barta, sai sake-sake take yi, ta ji kira ya shigo. Wayar ta ta kalla, Musharraf ne, sai ta ji wani tausayin shi ya rufe ta. San bata ga laifin shi ba, dan ya ce ba zai yafewa wanda ya lalata mishi rayuwa ya kuma jiyar da shi wahalar rayuwa ba. Amma tana tsoron kar Allah ya kama ta da laifin gujewa mijin aurenta. Duk da kuwa ba son shi take yi ba ko son zama da shi, amma hakkin shi na kanta. Tabbas abin da ke sa ta cikin damuwa kenan in har ya kusanci inda suke. Da sallama ta ɗaga, ya amsa a sanyaye daga ɓangaren shi. Cikin ƙasa da murya ya ce, mamma, me yasa kike son sa damuwa a ranki a duk sanda mutumin can ya matso gare mu? Ba da har yanzu kina son shi ba. Girgiza kanta kawai take tana mamakin halin Musharraf. A matsayin ta na mahaifiyar shi yake wa irin wannan tambayar. Ta san ba laifin shi ba ne, haka yake burkicewa in har ya ji labarin baban shi. Bata so wa kanta da 'ya'yanta irin wancan uban ba, amma ya ta iya, ba laifinta ba ne, Allah ne ya zaba musu. In ina son shi Musharraf laifi ne? Ko ka manta mijina ne kuma uban 'ya'yana? Jinin shi ke yawo a jikinku. Duk irin tsanar da kuka yi mishi kuwa ba yanda za ku yi da jinin nan. Ko ka manta har yanzu sunanka Abubakar Muhammad Adam? Ku nutsu ku mai da hankalinku jikinku don ku yafe mishi. Ko kun yafe mishi ko ba ku yafe mishi ba, abin da zai canja a jikinku. Ku kiyaye, kuma ni na riga na yafe mishi, kuma in har ya sake dawowa zan bi shi inda yake rayuwa mu yi rayuwa tare, tunda kai baka da ladabi. Ƙit ta kashe wayar. Da ƙarfi ya bugi hannun shi a cikin teburin da ke gaban shi. Wallahi ya manta da wa yake magana. Ya manta da mahaifiyar shi ce, da bai mata irin waccan tambayar ba. Tana da sauƙin kai amma tana da zafi wurin tarbiyya. Dan shine shaida, saboda ya fi kowa dokuwa a hannunta. Kasancewar shine mai faɗan duk abin da ya zo bakin shi ga mahaifin shi kuwa. Daren da mahaifiyar shi ta koma mahaifin shi, a ranar tabbas za a ɗauki gawar shi. Safa da Marwa ya fara yana kiran nan wata, amma sam ta ki ɗagawa. Hannun shi ya tusa a tilin gashin kanshi, idon shi na cikowa da hawaye. Da sauri ya isa gaban briefcase ɗin shi ya buɗe tare da ɗauko sigarin shi ya kyasta mata laita. Zuƙa biyu ta ƙare ya jefar, ya sake ɗauko wata ya kunna ta.
Ganin ya ta kiranta bata ɗaga ba ya sa ya rufotin a ofis bai da lafiya ya tafi. Tarkata komai shi ya fice, ran shi a matuƙar ɓace. Wannan fushin da mamman shi ta yi da shi duk baba ne ya jawo. Da bai zo ba da hakan bata faru ba. Haushin shi yake ji har cikin ran shi. Yau bai taho da direba ba, da kanshi ya ja mota ya jefa titi. Har ya isa gida ran shi tafasa yake yi. Ji yake kamar yayi tsuntsuwa ya gan shi a Gombe. Ita kan mamma tunda suka yaka da Musharraf ta ajiye waya a falo ta haura sama. Wanka ce ta fito da alwala tare da gabatar da walha. Tana idarwa ta shafa mai tare da shirya cikin wata dakakkiyar lace black and red tare da feshe jikinta da turaruka masu sanyin kamshi. Sakowa ta hankalinta gaba ɗaya sai ya koma ga Musharraf. Ta san shi sarai, in har ta fushi da shi to bai da nutsuwa sam. Sai da ta shiga wanka tukunna ta tuna da wayar da ta bari a falo. Ta san yayi ta kira. Tana shirin ɗaga wayan ta duba kenan sai mai aikin sa ne ta shigo da sallama. Zama mamma ta yi tana amsa sallamar, har ƙasa Hanne ta duka ta gaida mamma. Mamma ta ce, "Hanne, me yasa yanzu ba kya son zuwa da wuri? Yanzu fa ƙarfe 9, duk wanke-wanken safe na tare, kin san girkin safen ma kanki yake." "Ina yi ne kawai, amma in Musharraf ya sani ke ma kin san sauran." Hanne kanta ƙasa ta ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, kwanan nan duk shirye-shiryen biki na ake yi. Yau ne ma aka kawo lefe." Cikin mamaki mamma ta ce, "Shine ba sanarwa ne? Yanzu yaushe ne ɗaurin auren?" Hanne ta ce, "Nan da sati 2, kuma a can Kaltungo za mu zauna." Kai mamma ta gyaɗa tare da mata da zaman lafiya. Hanne ta miƙe ta wuce tana amsa a zuciyarta. Bayan wucewar ta ne mamma ta shiga tunani inda za su samu wata mai aikin mai amana da gaskiya irin Hanne ko ma fiye da ita. "Ya salam," ta furta tana mai ƙara kallon fuskar wayarta. 20 miss calls na Musharraf. Shi da baya kiran mutum fiye da sau biyu. Dan na kiran shi ta amma a kashe. Ta ta neman shi bata samu ba, haka ta zauna jigum cikin tunanin wani hali yake. Ita ba da gaske take mishi ba, ai ko maza sun kare, ta gama zama da mutumin irin Mahmud, amma da gaske ta yafe mishi duk laifin da ya mata. A yau suke da nufin barin Taraba State. Jakunkunan kayan su guda uku suka fitar, Sulemu da Kairu sai kuka suke yi. Haka Dada da Ummi. Maman Sulemu ma zaman shekaru da yawa rana ɗaya ce za a rabu da juna ai da ciwo. Tunda kuma zaman amana suka yi. Haka suna ji suna gani suka rabu, baban ne ya kira musu Nafiyaf Shata har road block inda ake hawa motocin tafiya. Ba su ƙara minti 2 ba suka wuce. Siyana suka samu sai suka kama a baya ga baki ɗaya, wato guda uku. Kairu, Dada da Abul suka zauna a seat. Abul ya ɗauki Nabil inda Kairu ta ɗauki Nabila. Awanni kusan 7 ya kai su Gombe daga cikin Jalingo saboda rashin hanya. Sam hanyar ba kyau. Tunda suka hau motar direban yake saka wa'azi na malamai daban-daban akan marayu, cin haƙƙinsu da hukuncin masu cin kuɗi da gadon su. Sosai jama'ar motar suka nutsu suna ji har suka isa. Suna sauka tasha Kairu ta tsaye da direba inda ta bashi labarin su a taƙaice, sannan ta ƙara da, "Muna so ne ka taimake mu mu sami gida ƙarami daidai na talaka mara tsada mu saya." Girgiza kai kawai direban ke yana mamakin halin rayuwa. Sai da ta kai aya tukun ya sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "Karki damu, zan taimake ku. Ni ma ina dillancin gidaje, akwai wani gida da zan sayar wa wani, sai ku je can ɗin ku gani." Godiya sosai suka mishi, ya ɗauke su a motar shi har tudun wadan Fantami. Can ciki suka shiga zuwa wani ƙaramin gida mai ɗakuna biyu, ɗaya a can ciki sai ɗaya a zauren gidan. Gidan jan ƙasa ne irin ginin Gomben nan. Filin tsakar gidan ɗan ƙarami ne sosai da ƙaramin banɗaki, amma duk an shimfiɗe da siminti sai kicin na langa-langa. Sun yi ciniki inda ya ce su kawo 100,000, nan ma ya rage musu sosai da sosai, dan sosai suka ba shi tausayi. Haka Dada ta cire kuɗin ta miƙa mishi ya ƙirga tare da komawa mota. Ya ɗauko musu takardun gidan ya damƙa musu. Abul da Kairi suka saka hannu suka amsa suna yi wa direban godiya, sannan ya wuce. Gidan ba komai sai wayarin ɗin NEPA, hakan ya sa Dada ta damƙa Abul 15,000 inda Kairi ta rubuta mishi abin da zai siyo musu na kwanciya da amfanin gida. Fita ya tafi domin samo musu.
Bayan ya ta kira mamma ba ta ɗaga ba, sai kawai jifa da waya cikin takaici da haushin kanshi. Rayuwar shi baki ɗaya ta shiga da mishi daki daki. Wani irin kuka ya zo mishi, amma yana ta ƙoƙarin mayarwa. Kukan da ya ƙwace mishi tuna irin bakar wahalar da mamma ta sha a kan shi. Ba irin sana'ar da bata yi ba don ganin ta cece shi, amma sai da mahaifin shi ya tabbatar ya tura shi prison tare da azaba mai tsanani. Sosai ya kuka tukunna ya ji zuciyar shi ta ɗan yi sanyi. A duk lokacin da ya tuna rayuwar shi ta baya sai ya yi irin wannan kukan. Miƙewa ya faɗa wanka, sai da ya share aƙalla minti 40 a ban ɗakin tukunna ya fito ɗaure da green ɗin tawul a kwankwason shi da wani fari a kan shi, yana tsane gashin kanshi. A gaban dressing mirror ya tsaya tare da jan kujera ya zauna. Hand dryer ya ɗauko ya busar da gashin kanshi tare da shafuka mayuka masu tsada. Yana gamawa ya dawo jikin wardrobe inda yake son ya ɗauko kaya. Kayan ya ɗauka ba masu nauyi ba ya saka. A tsanake ya gangara saman gidan nashi zuwa kicin da ke a tsanake ya gangaro ƙasan falon nashi inda kicin yake, domin samawa kanshi wani abin da zai ci saboda yunwa yake ji. Gani yayi ma ba zai iya cin komai ba, kawai ya koma ya ɗauko wayar shi da sigarin shi ya fito garden ɗin gidan ya zauna kan grass carpet tare da kunna wayar tashi. Wajen ƙarfe 12 ne kiran wayar mamma ya danna, cikin sa'a ya ji tana ringing kuma ta ɗauka. "Ki yi haƙuri mamma," ya furta cikin sanyin murya da shagwaɓa. Murmushi ta mai sanyi sannan ya ji ta ce, "Na yafe maka." "Don Allah mamma, to ki janye maganganun ki na ɗazu please." Ta ce, "Naki, ina fatan dai kana ofis kana aikinka." Tana gama faɗa haka ta kashe waya ta bashi da waya a kunne. Murmushi ya tare da saukewa, ya san wasa take mishi tun farko daga yanayin kalamanta. Yanzu kuwa ya ji daɗi da ta sako har ta ɗauki wayar shi. Ci gaba da shan sigarin shi yayi. Suna ta zuba ido suna jiran dawowar Abul. Tun suna saka rai har suka cire, hankalinsu ya tashi sosai. Gashi suna Bil sun fara kukan yunwa. Har aka yi isha Abul bai shigo ba. Miƙewa kai ta fara Safa da Marwa. Ganin 8 ya yi ta sa ta fara hawaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take maimaitawa a zuciyarta. Kallon da ke share hawaye ta yi. Ba tare ta ce komai ba. Can ta miƙe ta ce wa Dada, "Bari in dubo wa su Nabil ko awara ne a waje." Tare ta cikin tsoro ta ce, "A'a Kairi, mu jira dawowa Abul Kairi ɗin." Kairi ta share hawayen idon ta ce, "Ba nisa zan yi ba. In har ban samu a nan kusa ba zan dawo." Hawayen idon ta da ta goge tana gyaɗa kai a hankali ta ce, "Don Allah ki dawo in baki samu ba." Kai Kairi ta gyaɗa tare da sa kai ta fice bayan ta karɓi 500 wurin Dadan. Bata yi nisa ba kuwa ta game awara nan ta tsaya ta sayi ta 200. Ta ƙarasa wani shago da ke daga gefe ta sayi fiye wata leda ɗaya. Saboda kama ruwa ga sallolin kansu ma duk ba su sauke ba. Saboda ba guga a cikin rijiyar da ke manne da ban ɗakin. Sannan ko akwai gugan ba butar da za su yi alwala da ita. Bayan ta gama sayan abin da za ta saya ne ta fara tambayar mutanen wurin ko sun ga wani yaro mai kama da ita. Kowa sai ya ce mata a'a. Wanne daga ƙarshe ta samu ya ce mata ya gan shi ya tsare mashin ya hau. Godiya ce mishi tare da komawa gida. A inda ta bar sunan ta sami sawara ta buɗe wasu Nabil. A take kuwa suka fara ci hannu baka hannu ƙwarya. Ita kan bata bi ta kan awarar ba, ta ɗauki ruwa ta alwala tare da buɗe jakarsu. Ta fito da wani zanta ta shimfiɗa tare da tada sallah. Ta da ma alwalar ta yi da taimakon Nabil ta tsaya kusa da Kairin tare da tada ta sallah. Bayan Kairi ta yi da lokacin su Nabil sun gama ci tare da bajewa a kan farandar tsakar gidan. Har bacci ya fara ɗaukan su. Tare na zaune gefe tana azkar. Addu'a ta ɗaya, Allah ya dawo mata da ɗanta gida lafiya. Ɗakin su ta nufa tare da shimfiɗa bargon mara nauyi a ƙasa, ta ɗauko Nabil da Nabila ta kwantar da su a kai. Ta fito ta janyo ƙofar saboda sauro. Dama bata bar ƙofar a buɗe ba tun zuwan su. Wurin da ta nufa ta zauna tare da ɗauko wani ƙullun awarar da fiye wata. Ta ce da Dada, "Bismillah, ga abincin." Kai Dada ta girgiza tare da cewa, "Ba zan iya ba Kairu. Kowane hali ɗana yake ciki yanzu Ni ma na yi kuskuren barin shi fita shi kaɗai a wannan garin da bai san kowa ba. Oh, wata irin igiyar rayuwa ce wannan? Daga wannan sai wannan, yaushe ne zan ga fari a rayuwata? Iya tsakanin zamana da Umaru ban samu farin ciki ba. Ya Allah, na tuba in wani laifin na aikata a gare ka, ka yafe min ya Allah, ka kular min da ɗana. Ya Allah, na tabbatar yana inda yake buƙatar taimako, kuma taimakonka Allah muke nema, Allah ka taimake shi. Kuka sosai da ta fashe da shi, Kairu ma na taya ta. Waya abbansu da ke hannunta ne ta fara kara, ɗagawa ta ganin baba ne, suka gaisa inda ya tambaye su ko sun samu gida. Cikin rawar murya ta amsa mishi, a tsorace ya ce lafiya na ji kina kuka? Cikin kukan ta ce Abul Kairi ya bata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, baba ya dinga nanatawa. Ta yaya, me ya faru, ya aka yi kuka rabu? Kidwayar ta mutu ba tare da baban ya ji ya amsa ba. Dada kuma ba ta da lambar baban Sulema, haka suka yi zaman kurma har ƙarfe 12. Ganin sauro na shirin cinye su ne yasa da ta ce Kairi kama ni zuwa ɗaki. Kama ta ta har kan shimfiɗar da ta musu suka kwanta. Sun jima suna juye-juye kafin kuma bacci ya ɗauke su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.